Shalele, shalele, na samu shalele, ‘yar lele, na samu shalele, na da shalele, farin cikin raina, zama da ke lele. Na samu lele, ‘yar lele. Komai hasken rana bai hana ki haskawa, kin haske ruhina, ki zan yi walale. Har rayuwa ta ni na baki shalele, balle a ce ƙauna kin wuce ta ‘yar lele. An ce zuma daɗi kin ɗara ta hubbina, kuma a ce na ji san ki bani canzawa. Dare zuwa rana ƙaunar ki aikina, watan ki ba na so nike zan yi wa bege. Shalele.
To kun ji irin nawa shu'umancin. Kai dogo mai dogon zamani mun ji naka. Shaura kai Hamza.
Ni kaddara ce ta kawo ni wacce ba a yi mata fata. Ba zan manta ba, wata rana je kasuwa.
Yawa ya cika ko?
Eh, na gode,
Na gode. Mai gida, da Allah ka yi haƙuri, network ɗin ne fa har yanzu fa abun wallahi na kasa gane kanshi, amma da Allah ka yi haƙuri kaɗan nemi guri kaɗan zauna a nan, san guri kaɗan zauna a nan.
No problem, ba damuwa yi.
Gani? Kuwa ka ɗaura ta ne? Waya ta.
Yanzu nan wayan kuma tana nan gurin fa.
Wannan abin da mamaki. Caji? iPhone? Mai tsada? Kai!
Sai me yake faruwa ne kwana biyun nan ba na ganewa, kullum ajiye waya kuma sai in nema a rasa kuma.
Wallahi ba zan taɓa yadda ba, duk yadda za a yi sai wayata ta fito wallahi. Haba, mai tsada wani?
Kai. Na. Gaskiya tun da haka ne kawai mu zo da Allah ya caji, da Allah ku yi haƙuri, da Allah za mu ɗan caji sakamakon mun ɗan rasa waya a nan.
Wallahi tallahi duk yadda za a yi sai wayata ta fito, wayata mai tsada, yaushe yaushe na siyi waya, da wahala na siyi waya iPhone babban waya. Gaskiya ni kan wallahi ba zan yadda ba sai an fito min da wayata.
Caji.
Abubuwan da tsada na siya wallahi.
Da Allah malam ku yi haƙuri, da Allah ku ɗan zo za mu ɗan caji da Allah sakamakon ba mu ɗan ga waya ba ne, da Allah ku yi haƙuri amma.
Shikenan, ba damuwa.
Normal ai, bismillah.
Gaskiya.
Bismillah.
Bismillah.
Ɗan matso
Ba a gani ba ina. Ai ni ko da na rufe ido ban ga abin kyau a makanta ba.
To tunda ba kai ka ɗauka ba ka je mana kuma ka tsaya kana magana
Ban taɓa tunanin za a mun haka ba, wawancin banza kawai.
Kai. Kai.
Amma fa wannan fa ban yarda da shi ba dan shi ya tashi a nan gurin las ba.
Wani shi ɓarawo bai da kuma ai gwani.
Ustaz?
Ya kamata ni ma a caje ni.
A haba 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 da Allah. Bar wannan a'a da Allah bar wannan magana man haba.
A kar ka damu.
Kamar kai Ustaz a ce za a caje ka a nan gurin kai ma ka san hakan bai ba ka yi haƙuri da Allah haba. Bai yi ba ai kuma ka zauna samu guri mana ka zauna da Allah.
Gwani to.
Karka damu. Wannan shine gaskiya domin fita daga zargi.
To gwani tunda dai ya takura ko?
Allah haba.
Sai mu duba.
To kai gaskiya
Bari a care shi dai tunda. Gwani shi ma babu ba.
na faɗa ma ba ka ina cikakken mutum da kamala haka zaka samu wani waya kuma haba ba zai yiwu ba ai ba zai yiwu haba.
Jakan ma ku duba ku.
To shi ke.
Inna
Ustaz?
Inna lillahi wa inna ilaihi
lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ustaz?
raji'un.
Inna lillahi inna lillahi
Ustaz? Wani wayata?
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ustaz? Sata? Sata Ustaz?
Wallahi.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, aikin banza, ɓarawon banza ɓarawon.
Wallahi. Wallahi.
Ba kai ka ɗauka ba, aikin banza ɓarawon banza ɓarawon wofi. Idan ba kai ka ɗauka ba me kai waya cikin jakarka?
Wallahi ban ɗauka ba.
Garin ya, kan mutane shiru.
Wallahi ban ɗauka ba.
Wani, kuna amfani da fuska kyakkyawa kuna aikata aikin da ba shi ba ne? Ɓarayin banza masu fuska biyu, Allah ya isa wallahi.
Gaskiya in dai haka ne ni ma ba zan yadda ba. An sha min sata da yawa a nan gurin. Ustaz ana ganin ka kamar na Allah ashe kai kake zuwa kake mana sata a nan gurin.
Ina mugu yake da kama?
In dai haka ne gaskiya ni ma sai an biya ni wayoyin da ake sace min a nan shagon. Saboda haka kawai mu je station kawai. Hukuma ne za ta raba mu bari ma in kulle shagon nan.
Mu wuce mu tafi. Aikin banza kawai, barayin banza kawai kuna shiga siffan wasu.
Wallahi ban sani ba, wallahi ban ɗauka ba. Wannan shine dalilin zuwa na wannan wuri. Wani abin bakin cikin. Mutane suna yi wa matata kallon matar ɓarawo. Ɗana kuma mutane suna mashi kallon ɗan ɓarawo. Tabbas wata shari'a sai a gaban Ubangiji.
Kawai dan an ce ma ɓarawo sai me?
Sannu Alhaji.
Hajiya, me yasa ba kya zuwa kina gani na kullum kamar da? Ko kin gaji da ni ne?
A'a. Abubuwa ne ba kaman da ba, mai gida. Sannan abin da zan ci ma ƙoƙarin gagara ta yake yi.
Haba Hajiya, ai kin wuce ki ce abin da zaki ci ya gagare ki. Ga plaza ta Abuja Road na bar muku ke da Kamal, ai ya ishe ku ku yi rayuwa.
Wace plaza? Plaza da Kamal ya riga ya sai da ita tuntuni ban sani ba? Yanzu ma ni ban san inda yake ba.
Me? Yanzu Kamal abin da zai mun kenan? To yanzu na fito da me zan rayu?
Kaga, ni fa ba wannan ce ma ta kawo ni ba, wata magana ce mai ƙarfi.
To,
Tunda aka kawo ka prison ɗin nan, na ga abubuwa sun yi zafi, mun kasa fahimtar juna. Saboda haka na ga lokaci yayi da ka sauwaƙe min.
ban fahimce ki ba Hajiya. Me wannan kuma?
Ina nufin ka sauwaƙe min in tafi in je in nemi mafitar rayuwata tun da sauran ƙuruciyata kafin abubuwa su lalace min.
Wani irin ƙuruciya kuma a wajenki kina ɗan shekara 25. Yanzu dan ina prison ba za ki haƙura na fito ba mu shirya wa kanmu sabuwar rayuwa ba?
Wace sabuwar rayuwa? Yanzu kai a shekarunka har kana tunanin in ka fito akwai wata rayuwar da za mu sake yi a gaba? Ba ni da wannan lokacin. Kawai ka sawwaƙe min.
Sa'a, da ke fa muka ci kuɗin nan, shin ba za ki bari mu yi wahalan tare ba?
Ni fa da ka ganni nan ba fa kalar wahala ba ce da za ka ce in jira mu sha wahalar tare.
Ye? To shikenan. Na je in na sake ki wa zai aure ki?
In je in auri sabon MD mana na kamfanin Shalele Investment. Alhaji Zanna.
What? Hajiya, Alai Zanna kika ce fa?
Kwarai kuwa.
Saboda wulakanci da ɗiban albarka mutumin da baya ƙaunata? Ki rasa wanda zaki aura sai shi?
To ai in kai makiyinka ne, ni masoyina ne kuma ya gwada min ƙauna. Dole kuma in gwada mishi shi.
Baki isa ba, wallahi ba zan sake ki ba. Munafukar banza, munafukar gobe. Za ki ga abin da zai faru da ke. Na ce za ki ga abin da zai faru da ke. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Ki jira ki ga fitowa ta. Za ki ga abin da zai faru da ke. Ko duniya za ta haɗe ba zan sake ki ba. Ba wanda ya sai ce zan sake ki a garin nan.
Kamar yadda nake gaya muku, ba zai yiwu a ce dukkan ku zauna a gida ba abin yi ba. Kaga kai Ibrahim, tunda yanzu babu mota a hannunka da za ka yi aikin a daidaita sahu, da sai in je wurin abokina ya siya maka keke napep, kaga sai ka ci gaba da aikinka, ko ba haka ba?
A baba zan yi ai sana'a ce, wallahi zan yi.
Kai kuma sai in kai ka wurin shi ka zama masinja. Ya fi ka zauna a cikin gidan nan kana jawo mun maganganu a anguwa kullum bana cikin kwanciyar hankali.
Masinja kuma baba?
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Aha baba, wannan ai fuck up ne. Ina babban yaro a gari a ganni ina masinja. Hai baba, no way.
Eh, ka san ai su ne Malians, ai manyan yara, su ba sa ƙaramin ai sana'a.
Mene? Ka ci gidanku da Malians. Ka ci gidanku da Malians na ce. Menene Malians kuma? Sunanka Mamuda Musa. Da shi aka ne maka huɗu ba, kuma da shi aka yanka maka rago.
Baba, ina laifi a ce ka sama min aiki a banki ko kuma a kamfanin man fetur ko kuma gun da ake tukin jirgin sama, airport kenan, saboda ka san shine na manyan yara.
Ko kuma manyan jahilai ba? Jahilin banza, duk wannan aikin da ka kira aiki ne na masu ilimi. Kai kayi karatun ne? Baka san bihin ba fa, amma kana cewa a nema maka aikin jirgin sama. To wannan masinjan da kake gani ba dan daraja ta ba ba zai ɗauke ka kai masinjan ba. Don haka ka yadda da duk abin da nake so don mu zauna da kai lafiya. Mudi, ka mai da hankalinka.
To yanzu masinjan.
Kana ja ne? Ibrahim, ka dinga ma yaron nan faɗa. Ka dinga ja mishi kunne fa, rayuwar nan fa kullum daɗa tsada take yi fa.
Kai mai ƙaramin ubangida ya wahala. Ka buwaye na jeji, ka buwaye na binni. Ka buwaye kuyakuyancin kai mu yangu yangu na bayan buwaye yanda ya buwaye gida da ƙauye dan kusun uwa. Tuna mu kashe ko daga bashin baki ne ka tuna. Kai
Ai ba a maci kare sai kura sai bakulan da yake kama ta. Maguzawa ku ci biri amma cin wuyan gada Sai sarki, sai koni kabuwaya. An gaishe ka yaro.
Ba ƙarya. Ba wai ba ne oga.
Ya Alhaji.
Barka da zuwa.
Na gaji Alhaji Kabiru.
Ya hanya.
Alhamdulillah.
Sannu.
Adalla.
Bismillah.
To. A Alhaji Kabiru, lafiya ko da ka buƙaci zo har gida in same ka?
Haka ne Alhaji Zanna, na kira ka ne harka arziki nake so ka nutsu ka ci arziki ka bar arziki inda yake.
Eh, to wa ki daɗi musamman ma harkar arziki? Ai muna cikin ta dumu-dumu.
Gaskiya ne. Alhaji Zanna, wannan kuɗi ne.
Na'am.
Idan kana so.
Alhaji Kabiru, ban gane ba.
Alhaji Zanna, na gaji da sa'in sa da muke da kai a kamfani. Kuma zargin da ake min cewa na ci kuɗi a kamfani, gaskiya ne na ci kuɗi.
Haba, na san an rina.
Shi yasa na ware kaso daga cikin abin da na ɗauka, kai ma in baka don ka rufa mun asiri.
Alhaji Kabiru, ka ci mutunci na, ka rena ni, kuma ka ci amanata. Da za ka kira ni har gidanka don baka goyon baya mu ci amanar da aka ba mu. To ina so ka sani, duk wata harka ta almundahana ko cin amana, insha Allah ba za ka samu hannuna a cikin ta ba. Saboda ka kaga tafiya ta, aikin banza aikin
Dan banza ya shi, ko ka dunkule shi sai ya watse. Shi dama matsayaci ko a cikin tandun mai kasa shi sai ya fito fari fat. Wannan kuɗin na ba Alhaji Zanna dan ya rufa min asiri yake. Ga wannan kuɗin, ka tona wa Alhaji Zanna asiri, ka kashe shi. Amma ba ni son a san cewa ina da hannu a kashe Alhaji Zanna.
An gama mai gida.
Za ka iya tafiya. Alhaji Zanna, in ka san wata baka san wata ba, kowa ya ce zai shi da ni, miyan ma bai sha ba.
Allah, dan Allah ka ku kashe ni, komai kuke so wallahi zan ba ku. Dan Allah a taimake ni, kar ku kashe ni dan Allah. Kuɗi.
Kai! Ba ma son kuɗinka. Duk abin da zaka ba mu an riga an gama biyan mu. Yanzu kawai kashe ka zan yi.
Dan Allah wa ya turo ku?
You are under arrest. Kai! Arrest them! Kana da damar da za ka yi shiru. Da duk abin da za ka faɗa zai zama mana hujja a kotu. Ofisa, ku tafi da su.
Na gode. Allah na gode ma ba da zuwan kuma da sun kashe ni.
Alhaji, mun kama wannan, wai shi sunan shi Isa. Asali ma ana kiran shi Kabuwaya. Yana yunkurin kashe Alhaji Zanna. Kuma ya ce kai ne ka ɗauki nauyin ya kashe shi.
Subhanallah. Ni? Ranka ne? To ani sharri zai mun, ƙarya yake yi. Ni ban taɓa ganin shi ba sai yau. Me zai haɗa da ɓata gari irin wayannan?
Alhaji, ka ji tsoron Allah. Kai ne fa ka kira ni har cikin gidanka fa. Ka bani kuɗi. Ka ce in kashe Alhaji Zanna. Ya damu rayuwarka kuma zai tona maka asiri.
Subhanallah. DPO, abin da nake so ka tambaye shi, ina da hujja? Idan ba shi da hujja, to ni ku ban nan tafi abina dan ina da abin yi.
Alhaji, kana iya tafiya yanzu. Idan bincike mu ya zo kanka, muna fata za ka ba mu haɗin kai.
Babu matsala DPO, anytime, anytime.
Kai, ku mai da shi sai.
Na ce a ranka zai da Allah ka bani minti ɗaya, ina so kai shi.
Ok, amma kar ka daɗe ba.
Ba da mu.
Ba da mu.
Na gode.
Alhaji, Alhaji, ka taimaka ka cire ni daga halin da nake ciki. Na san za ka iya cire ni, Alhaji.
Ka kwafsa, ka buwaya. Ka kwafsa.
Alhaji, saboda wannan abin ya ɓaci Alhaji, sai ka ce baka san ni ba Alhaji.
Ban san ka ba. Ni ma baka san ni ba. Kuma ba zan taɓa sanin ka ba. Kuma har abada ba za mu haɗu ba.
Alhaji, kar ka manta an kashe maciji ba a sare kan ba. Ina mai tabbatar ma zan fita daga halin da nake ciki. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ni Kabuwaya sai na ga bayanka. Alhaji! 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 Wallahi sai na ga bayanka Alhaji.
Ka wuce ni ne.
Shalele, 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 shalele.
Shalele, na samu shalele.
Mahmoud MG on the beat.
Shalele, na samu shalele, yar lele, na samu shalele, na da shalele, farin cikin raina, zama da ke lele. Na samu lele, yar lele. Kuma hasken rana bai hana ki haskawa, kin haske ruhina, ke zan yi walale. Har rayuwa ta ni na baki shalele, balle a ce ƙauna kin wuce ta yar lele. An ce zuma daɗi kin ɗara ta hubbina, kuma a ce na ji san ki bani canzawa. Dare zuwa rana ƙaunar ki aikina, watan ki ba na so nike zan yi wa bege. Shalele, shalele, yar lele, yar lele, ina kike, ina kike lele. Ya idan fa zan rayu a bani ke lele, akan kina bautu karkiya da nitawa. Ki faɗa wa ummanki, ta faɗa wa abbanki, ni ne abin sanki, zan kare haƙinki. Lalle kuma shaƙu mun daɗe muna tare, mun fahimci junanmu, aure.
Dambo. Daɗi na san ki dan yana fahimtar ki, shawarar ki zai ɗauka a bani mai sona. Karki ya dani lele, rayuwar mu sirri ce, kin bani na karɓa har mun yi sabawa. Roƙona guda gunki shine ki jajirce, na ganni gefenki kullum muna tare. Ni na ce lele, ya ki zo lele, farin cikin raina. Shalele, na samu shalele.
Mahmoud NG on the beat.
Shalele, na samu shalele, yar lele.